بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتضافي بنظرة تأتي لنا بالزفر. نعم.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa minhum, daga cikin munafukai da suke tare wato a cikin muminai. Wannan aya ta sauka da sababin abin da wani munafiki daga cikin munafukai, yaran Ibn Salulu, yake yi, ko kuma wani ma ƙaulin an ce shi ɗan Salulun ne, wato ainihin yake ainihin yin abin da wannan mutumin yake yi. Shine ana ce masa wato Nabtalu ɗan Harisu. Nabtalu ɗan Harisu sai ya zo ya zauna inda manzo Allah yake, sai ya zauna can gefe, ya taji ya tajin duk abubuwan duk da za a yi a nan wajen, sai ya ji, sai ya tashi. In ya tashi sai ya je ya samu mutanensa, ya ta caccanja magana, yana faɗa, ya ce ai ya je yau an ce kaza, an ce kaza, ai ya je yau an ce. To in ka je ka isar da abin da ka ji a gaban annabi da aka faɗa, me za ka faɗa? Ai alhairi ne. Ba abin da muka aka faɗa gaban annabi da shi muke addini ba. To ka san munafiki shi tantiri ne, alkhairi zai ji ma sai ya canja shi ya zama sharri. Eh, wannan ƙiyayya ta nufaƙa haka take. Ko a mu'amala ne, wanda yake ƙinka za ka ga ƙoƙari yake ya ji me za ka faɗa, ko mai kyan abin da za ka faɗa. Idan ya tashi ya je ya samu mutanensa, 'yan uwansa munafukai, ƙoƙari zai ya canja abin, ya ce ba haka ka ce ba, ga abin da ka ce. To haka shi Naftalu ɗan Harisa, ainihin la'anannen Allah, yake zauna wajen manzo Allah, sai ya ji an ya tashi sai ya shiga gari, sai ya ta gaya wa munafukai. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan, ya ce wa minhum, daga cikin su, daga cikin munafukai, wato akwai waɗanda suke cutar da annabi, suke cutar annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe kaga ɗaukan magana a je a faɗa ba yadda aka faɗe ta ba da cutarwa ne. Gashi Allah ya ce suna cutar da annabi dan suna aibata abin da annabi ya faɗa, suna faɗin abin da ba shi ya faɗa ba. Waya ƙuluna, suna faɗi yayin da aka hane su, ku daina yin haka, babu kyau ku je kuna ɗaukan abin da kuka ji daga wajen annabi kuna canja. Sai wa uzunun, ai ji ne, kunne ne, abin da muka ji shi muke faɗa. Kul ya Rasulullahi, gaya musu ka ce wato uzunu khairin, to ji da za su yi, su yi ji na alkhairin ma, kada su yi ji na alkhairi su je kuma su jiyar da sharri. Yu'minuna yu'minu billahi, yana imani da Allah, wa yu'minu kuma ya zamanto mai jin ya ji alkhairi kuma ya ji ya isar da alkhairi, kuma mai jin ya imani da Allah, sannan ya imani da ainihin abin da ya ji na gaskiya, kuma ya gazgata ga muminai, yana mai imani da su. Lil mu'minina, ga muminai, wa rahmatun, kuma rahama ne, shine abin da yake ji a dafi ne wannan akan uzun ɗin, jin ya zama jin alhairi ne kuma na imani ne, kuma ya zama to rahama ne. Yawwa, in ya zama to haka to shi kenan ya zama ya yi mai kyau, ya zama imani kuma da rahama, wato shine abin da ya kamata ya zama to an yi an riƙe, ba a dinga ɗaukan abubuwa ana canjawa ba. Yin haka kuma wato rahama ne ga muminai. Lillazina amanu minkum, da wanda suka imani daga gare ku, wallazina yuzuna Rasulallahi, amma waɗanda ba su imani ba suka dinga munafunci suna cutar da manzon Allah, Allah ce lahum azabun alimu, azaba mai raɗaɗi ya tabbata gare su.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا
mu'mini. Suna rantsuwa da Allah Wato gare ku, su dinga rantsuwa ga Allah gare ku ko mumine cewa wai su ai ba sa yin ɗaukan magana su je su kai ta manzon Allah, ba sa canjawa, ba sa yin sharri, su sun yi imani, su masu imani ne. Suna ta rantsuwa wai don ku ku yarda da su, suna neman wato ainihin yarda ku, ku yarda da su akan cewa su ɗin nan masu imani ne. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce Ubangiji Allah da manzansa su ne mafi cancanta da su nemi yardarsu da yin da'a da kuma imani na gaske. Yan kanu muminina, inda sun kasance su muminai ne da gaske.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Alam ya alamu, shin yalla munafukan nan da kafirai ba su sani ba ne, annahu lamarin da sha'anin man yuhadidillaha, wanda duk yake wato jayayya da kuma kimbi ga Allah wa rasulahu da manzansa, fa inna lahu nara jahannama, haƙiƙa wutar jahannama ta tabbata gare shi, shine sakamakonsa, khalidan, halin kasancewarsa yana mai dawama, fiha, a cikin jahannama. Zalika alhizul azim, wancanan ka shiga jahannama da dawama cikinta shine kunyata wanda yake babba.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Zaro ni ce suna wannan rantse-rantsen ne su ce su suna da imani, su suna tare da ku, ba sa nufin sharri. Duka Allah ya san abin da suke nufi. Shine Allah ya ce yahdharul munafiquna, munafiqai suna jin tsoro ne, suna tsartuwa ne, an tunazzala alaihim, to a saukar a gare su suratun sura tunabbi'uhum, da za ta dinga ba da labari bima fi qulubihim, da abin da yake cikin zukatansu na munafunci da kafirci. Abin da suke jin tsoro kenan yasa suke taimako surutu da rantsa-rantsa na ƙarya, abin duk da suke ji kenan. Kul, gaya musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, istahzi'u, ku yi izgilancin ku. Wannan umarni ne na tsoratarwa, ba izgilanci kuke wa Allah ba, izgilanci kuke wa manzo da addinin sa. Allah ya ce ka gaya musu su ci gaba da yi. Wannan shine tsoratarwa. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, mukhrijum, mai bayyanarwa ne da fitarwa, ma tahzaruna, abin da suke jin tsoron a fitar da shi a gane na daga munafincin su.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Wannan kuma isgilanci ne na munafukai. Shugaban munafukai shine wato ainihin Ubayyu, shine yake yin haka. Sai zo ana shirin tafiya, za a tafi Tabuka, an je wato an dawo sun ƙi zuwa. Saboda haka sai zo, shine babban mara kunya, dattijo ne fa. Ya zo wajen manzo Allah cewa manzo sun dawo. Sai ce ai ya Rasulallah, ko da muka zo muna yankan hanzari cewa muna da kaza muna da rashin kai, wasa muke muku, ina za mu je wannan tafiya Tabuka mu je wani yaƙi? Ai mu ya Rasulallah inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, muna yi muku wasa ne, me zai kai mu mu je mu shiga wannan tafiya? Isgilanci muke muku da kai da Allah naka. Inna lillahi wa inna, saboda isgilanci shine Ubayyu dan Salulu, shugaban munafukai duka. To saboda haka shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala in sa'altahum, idan ka tambaye su wato ainihin su kafiran ko munafukan a bisa wato abin da suke yi na munafunci da ƙin binka Tabuka, la yaqulanna, za ka ji suna faɗa suna masu yankan hanzari ne da lokacin da suka yi tafiya. Amma da ka dawo za ka ji sun zo sun ce inna ma kunna nahuru wa nal'ab, ai mu dama mun kasance muna kutsawa ne cikin harkokinmu kuma muna yin wasa a cikin magana, dama ba wani waje da za mu je, me za mu je mu bi ka wajen yaƙi?
Haka kawai mu kama tafiya ba a kama kaza kaza, su yi maganganu dai na rashin mutunci. Allah sai ka san manzo Allah bai taɓa ramawa ba. Allah ne sai Allah ya rama ya ce kul, gaya musu, yana mai cuɗe da tambaya da kuma jaza'i da amsa. Ice gaya musu ya Rasulallah, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'una. Shin yanzu da Allah, da ayoyin Allah da manzon Allah kuka kasance kuna yin izgilanci, kuna rashin kunya? Tambayi kwashin ne Allah yi. To tun abillahi ɗin nan ina suka ga Allah balle su masa izgilanci? A'a, abubuwan da Allah ya umarni a yi da shi na farilloli, to shi suke ƙin yi, shine izgilanci ga Allah. Yawwa, abillahi na nufin farilloli na Allah da abu da haƙoƙin Allah da ya ce a yi. To tunda sun ƙi yin wannan, to sun yi izgilanci da Allah. Wa ayatihi kuma shine ayoyin Alƙur'ani da abin da Allah ya saukar, shi suke wa izgilanci, suke dariya, suke ƙin bi. Wa rasulihi kuma nan yana nufin shugabanmu annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shi suke wa izgilanci. To in dai su waɗannan kuke wa izgilanci, Allah ce to shi kenan, bismillah.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah ya ce ci gaba gaya musu dai daga yau to ku kuma yankan hanzari akan fita. Kad kafartum ba da imanikum, hakika kun kafircewa Allah bayan kun yi imani, ma'ana bayan kun bayyanar da imani sai kuka ɓoye kafirci. To in an yi rangwame kuma a bisa wasu jama'u daga cikinku da sababin wato kyautata wasu da tubansu, don akwai munafukai da suka zo suka yi tuba, suka ce su dai sun tuba, wannan abin da ake yi ya ishe su. Kamar Mahashi ɗan Humair, shi ya zo ya ce ya Rasulallah, yanzu na zo na tare da kai, duk abin da zan yi dan Allah zan yi, kuma munafunci na daina. To shine Allah ya ishara zuwa kuma suka bi manzon Allah suka daina munafuncin. Shine Allah ya ce to wa'annan an yi rangwame, an kame, an yi musu rangwame daga barin yin azaba. Amma tu'azzabu da'ifatun, wasu kuma daga cikin jama'un da ba su tuba ba, irin su dan Salulu da yaran nasa, Allah ya ce to waɗannan za a yi musu azaba bi annahum, domin cewa su kanu sun kasance mujrimina, mujrimai masu zarciya da zama akan munafunci da izgilanci.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف، يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Sai shi Mahashi ɗan Humair dama kasan ko mai mutum zai yi ya samu ya yi da nutsuwa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a wani hadisi ne, in mutum zai kiyayya ya yi sannu sannu, zai soyayya ya yi sannu sannu. Kuma a nisanci munafukai, a nisanci zama da su da hulɗa da su, shine babban makami, shine babban abin da yake tsarewa. To shi Mahshi idan ya zo ana yin abin duk da za a yi, ba a taba jin bakinsa ba, zai dai zauna gefe, in suna maganganu dai sai ta dariya, ya ina ta dariya, kai me za ka ce ne? Sai dai ya ci gaba da dariya. Shi abubuwan da ake yi yana yin dariya, yana tare da su don neman tsira daga sharrin munafukai ne, amma shi dai abin da yana damunsa. To shine da wannan aya ta sauka, shine zo yake ta tuba, ya tuba, ya zo ya tuba, ya nuna manzo Allah, to sai aya kuma ta sauka. To shine yake ta yin addu'a, Allah ka sanya ni kada na gushe ina jin ayoyi kuma ina lura da abin da suke, Allah ka tsare ni In zo in yi abin da bakina ko kuma zuciyata za ta janyo kyakkecewa fatata da wulakantuwata. Allah kaza, Allah kaza, haka yake ta roƙon Allah. Shi sa ya zama cikin bayin Allah salihai waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya musu ainihin wato afuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da faɗin su dai, su suka ci mafi yawan ayoyin Ƙur'ani munafukai ba saboda matsalarsu. Allah ya ce almunafiquna, kaga munafukai maza, wal munafiqat, da munafukai kuma mata, ba'dhum min ba'd, shashin su daga shashi ne, shashin su suna daga shashin su ne, ma'ana suna yin kama da juna a lamarin addini da lamarin rashin mutunci. In suna harkokin zaka ga iri ɗaya ne. Ya muruna bil ma'rufi, suna yin umarni da aikin alkhairi. Ya muruna bil munkari, su munafukai suna yin umarni da mummuna, kullum ai kafirci a saba Allah shi suke yin umarni. Wayan hauna anil ma'rufi, suna hani daga barin kyakkyawa, shine bin Allah da yin imani da manzon Allah. Wa yaqduruna aydiyahum, suna kakkame hannuwansa gam gam saboda ruwa, ba sa ciyarwa, ba sa yin taimako, suna da shi amma ba sa so. In wani ma zai yi ko suka ji wani yayi alheri sai ya ƙungiya a je gidansa a yi taima faɗa. Haka munafukai suke. Kuma an ka lura ba sa gushewa, halin nan nasu na gado inda duk suke har gobe haka suke. Munafukai ba sa son a ciyar. Shine Allah ya ce nasullaha, su sun mance da Allah ma, abin da suka ga dama suke, sun mance da Allah da umarninsa, ba sa, sun bar abin duk da Allah yake so. Wannan su sun mance da Allah, fa nasiyahum, sai Allah ya bar su, sai Allah ya rabu da su, ya bar su, ya ƙyale su. Ma'ana Allah ya rabu da su, ya ƙyale su daga tausasawa baya bayansa da luɗufin Allah. Eh, wannan dai Allah baya manciya. Saboda haka fassara nan ba a siffanta ta da siffar abin da ainihin a ce Allah ya mance, to babu, ba a yin haka. Sai dai kai tawili ka ce Allah ya bar su, su ko suna mantuwa, sun mamance da Allah, sun bar umarnin Allah. Fa nasullaha nasullaha fa nasiyahum, sun mance da Allah, shi kuma Allah ya ƙyale su, ya rabu da su, ya bar su ba luɗufi, ya bar su cikin waiwai, ya bar su cikin damuwa da baƙin ciki. Abin da Allah ya musu a duniya kenan. Sannan Allah in ya sa su a cikin azaba a alkiyama kuma nan ma nasiyahum din ne, zai kuma ƙyale su, babu sauran kulawa kuma da su da Allah. Allah ka kiyaye. Innal munafiqina, haƙiƙa Allah ya ce kaga munafikai, humul fasiquna, su ne mutane waɗanda suke fasikai masu fita daga haddin Allah.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
In wa'adallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alkawari ya yi wa munafukai. Dama shi alkawari biyu ne, imma wa'adul khairi aw wa'adul sharri, ko wa'adun fil khairi ko kuma wa'adun fil sharri, haka abin yake. Duk wanda ka ji an wa alkawari to ɗayan biyu ne. Amma alkawari to wani alkawarin nan ya kusa cika, da abin da ake ciki za ka karɓa. Ko kuma an ƙulla wani wa'adi na alkawari, wani ya yi wani abu ba daidai ba, za a gan shi za a yi masa shi ma ba daidai ba. To shi Allah alkawarin da yi musu a wannan munafukai maza da munafukai mata, Allah ya musu alkawari, da kuma kafirai maguzawa, su ne masu bautar gumaka Ƙurashawa da waninsu. Wannan kuma ba su kaɗai wannan alkawarin na Allah ya tsaya ba. Wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kufar nara jahannama, Allah ya musu alkawarin shiga wutar jahannama, khalidina fiha, suna masu dawama, halin kasancewa suna masu dawama a cikin wato ainihin jahannama. Hiya hasbuhum, ita ce ma'ishinsu. In iskanci mutum yake ji to za a kai shi inda zai je ƙarshen ma'iskanta shine jahannama. Ma'ana sakamakon su kenan, abin da zai ishe su dangane da abin da suke aikatawa. To wala anahumullahu, Ubangiji Allah kuma ya tsine musu, ya la'ance su, ya nisantar da su daga barin rahamarsa. Walahum azabun muqim, Azaba wacce take dawwamammiya ta tabbata a gare su, su munafukai da kafirai da kuma masu aiki irin nasu. To irin waɗannan ayoyi, yan uwa, su ne kamata mu dinga jin tsoro da su. Nan duk wanda ya aikata aikin da wani ya yi, ko ya shekara dubu nawa da yi, in dai kai irinsa, sakamakon ku ɗaya ne. Duk wanda ya sake zama munafiki a cikin al'umma, ko ya zama mai kafirci, ko ya zama mai ɓarnar da waɗancan suka yi, wannan alkawarin shi ma, ko ɗan wani gari ne shi, komai ƙanƙantarsa, komai girmansa, shi ma yana cikin wannan alkawarin. Allah ka kiyaye mu. Na'am.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا. أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Khasirun. Ya ku waɗannan munafukai na Makka ko munafukan da suke tare da manzo sallallahu alaihi wasallama, ku kun kasance kallazina min qablikum, kamar wawaye da munafukan da suke gabaninku waɗanda suka shuɗe, irinsu ne kuma. Kanu ashadda minkum quwwatan, su sun fi ku ƙarfi na yin aikata ɓarnan ma, sun fi ku ƙarfi na kowane ɓangare, sun fi ku ƙarfin jiki, sun fi ku ƙarfin zuciya, sun fi ku ƙarfin iskanci, sun fi ku kuma ƙarfi a wajen yawa da iyalai. Aksara minkum, kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, da yayaye. Fastamta'u, kuma ku ji daɗi, bi khilaqikum, da abin da kuka samu na duniya na kuɗi da kuke da shi kuke yin iskancin, ku ji daɗi. Su ma haka suka yi, suka ji. Fastamta'tum, wato ainihin su ma ku waɗannan munafukan ku ji daɗi kamar yadda su ma waɗancan suka yi suka ji daɗi da abin da, to kuma ku ji daɗi bi khalaqikum, da abin da kuka mallaka kuka samu na daga duniya da kayan kawalcece ne duniya, kuke jin daɗi kuke aikata abu. Sun ji daɗi da abin da suka samu na duniya, kuma ku ji daɗi kamar stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka ji daɗi da abin da suka samu na wato ga kawalceceniyar duniya. Sannan wa khultum, kuma ku kutsa ainihin a barna kamar da kuke yi kamar yadda waɗancan suka yi, ko kuma kuka kutsa cikin barna kallazi hadu, kamar yadda waɗanda suka gabace ku suka kutsa cikin barna na sukar addinin Allah da kuma yin shirka. Kuma ku kutsa ku ci gaba da sukan manzon Allah, ku ci gaba da yin abin da kuka ga dama cikin addini da kuma kafirci, duk ku je ku yi. Ula'ika, waɗancan nan ka dai waɗannan munafukai da aka ambata, Allah ya ce habirta amaluhum, ayyukansu gabaki ɗaya ta ɓaci, fi duniya, a duniya, wal akhirati, da kuma lahira. Wa ulaika, waɗancan ka munafukan nan da kafiran nan, humul khasiruna, su ne mutane waɗanda suke taɓaɓɓu.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم
Na'am. Yazlimun. Allah ce alam yatihim naba'u allazina min qablihim, su wannan mutanen Makka da waɗannan munafukai, shin wai labarin jama'un da suka gabace su bai zo musu ba ne? Ba su ji labarin abin da ya kasance ba? Ƙaumi Nuhin, mutanen annabi Nuhu, ba su ji abin da suka yi ba su ma? Allah kuma ya damƙe su ya halakar da su a dufana, aka halakar da su a ruwa kawai gaba ɗayansu, duk mara imani sai da ya halaka. To ba su ji wannan labarin ba? Wa'adin, da mutanen kuma wato ainihin da Adawa, su kuma Adawa gabaki ɗayansu ga Nan naɗa mutum yana durƙushe ya tunkuɗe shi tun ya mutu, wani ya bushe, wani ya riɓe, take lokaci ɗaya iska ta zo ta yi musu. To su wai tantirai ba su da labarin waɗannan ne ne? Adu mutanen Annabi Hudu, yawwa, wasa muda da Samudawa, su kuma su ne mutanen wato ainihin Annabi Salihu, su kuma an halakar da su ne da rajfa, shine daka tsawa. Allah Tabaraka wa ta'ala duk suka kankame, Jibrilu ya tadaka musu tsawa. Wani kaulin an ce ma tsawa ɗaya ce tak, shakiyan ƙarya, aka gama da su. Wa qawm Ibrahima, haka nan da mutanen Annabi Ibrahima, su ma haka aka halakar da su wato ainihin da abubuwa na ban mamaki, aka halakar da su da damuwa. Duk wani mai ni'ima Allah ya ƙwace ta, haka aka yi musu. Babban su kuma aka halakar da shi da sauro. Duk wani mai jin shi wani ne yana ganin yana da abu, Allah ya zara komai, kowannensu ya zama babu. Aka gamu da su, suka gamu da salbu mutanen annan. Shi kuma shugaban nasu Lamarudu, shi kuma sai aka jefe shi, sauro da ya halaka shi. Ga mulki ga ƙarfin isa, sauro ya taso fi ya shiga masa hanci. Aka yi sauran nan sai an ɗauka sauro ya fita, sai a ji can yana tsalle. Ashe sauro mai ran ƙarfe ne. Allah ya ba sauro dama ya dinga kwakula kan nan, ya dinga kwakula kai, har kai da ya fara tsami, fara kumburi, kan sarki ya fara ɗori, ya fara wari, ya shiga damuwa, aka shiga gari ba lafiya, sarki yana wari, kansa ya lalace. Kai, duk abin da kaga mutum ya yi, Allah ne ya ƙyale shi. Allah ya duk a hutar da kai, in dai da Allah ai babu cuta, ba a cutar da kowa. Da ba dan da Allah ba, annabawan nan ai da an cuce su. To shi ya turo su, shi ya tsare su, shi ya kare haƙƙinsu. Duk wanda yi sai da ta kai ta kawo lamarin warin ya isa, gashi kuma an bar shi da ran. Ka san Allah shi yayi azaba. Maimakon a ce tun da sauro ya gama cinye naman kan, ya rubar da kan, an ɓata kwakwalwar, jinin ya lalace, kan ya zama kore-kore gaba ɗaya, komai na kan an taɓa tumɓukewa yake babu, ba sai a ce ai ya mutu ba. To ita ma mutuwar hutu ce, bai hutar da su ba. Shine sai kawai a ciki wazirin kuma yana nan, shi ba abin da ya dame shi, ya kagara dai ta Allah ta kasance shi ya hau mulki. Sai ina nan yana ta tunani, ya je nan, ya je nan, ya je nan. To ana nan, ana nan, rannan yana neman mu bokaye ya za a yi. Sai shedan ya shigar wani boka, sai ya zo wajen ya ce to, da ya duba shi sai ya ce, ah, ku me ya same ku ne kamar ba ku da hankali? Za ku bar sarkinku, shugabanku, kansa ya lalace, sannan ga mulki ga dukiya, a cire wannan kan a sai masa wannan mana, a sayo masa mai kyau. Sai suka ci ku yi tunani, yanzu an cire kan aka siyo wani za a ɗora ya yi ci yi kai. Kaji shedan. Shi kuma shedan wani lokacin dole sai ya yi aiki. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bi rajulin fajirin. A wata ruwayar ma Allah ya ce inna Allah, manzo Allah ya ce inna Allah la yu'ayyidu hadha ad-din walau bi rajulin kafirin. Allah dai bai gushe ba yana taimakon harkarsa ko da lalatacce ne. Sai shaidan ya ce a cire, sai suka yanke shawara, sai je aka samo kan azurfa mai kyau mai kama da shi aka kawo. Ana kawowa sai aka sa wuka, sai aka sa daga gindin wuya. Sarkin yana daddafawa da ransa fa, aka yanke kan, aka kwakule, aka cire, sai aka ɗora wannan aka dasa, sai ya daina motsi. Hannun ma da yake motsa sai ya daina. Sai shaidan ya ce to ba kwa gani, ba ku ga ya fi kyau ba? Ya ce ya yi kuwa ya yi. Aka goggoge jini aka ɗora. Shikenan sai shaidan zai tafi, suka ce a ranka ya daɗe, ai bai motsa bai ce a wannan bari za ku ga ɗan anjima kaɗan zai motsa, ku ci gaba da harkokinku, an gama da shi.
Wannan shi shine wato abin da Allah ya jarrabi ko abin da Allah ya azaba da shi ga mutanen wato ainihin Annabi Ibrahim. Shine su bayan an gaba, to ku mutan Maka ba kwa duba da wannan. Wa ashabi Madayana, sannan da mutanen Madayana su ne wato ainihin mutanen Annabi ainihin wato Shu'aibu, su kuma aka halakar da su da inuwa. Za ka ɗauka inuwa ce, ba rana ba, ba wuta ba, ba iska ba, wata inuwa ce kawai take bin su. Su mutum yana can wajen hantsi rana sai ga inuwa, baka ga inuwa garu ce, inuwa mecece ba san, sai dai inuwa ta taho su ta biyu ana radadadada ana gudu, inuwa ta fi ka gudu. To duk wanne inuwa nan ta hau kansa an gama sai ya tarwatse. Inuwa ce in dai ka iya isgilanci da rashin mutunci, to in ministirin Ubangiji na rashin mutunci aka buɗe shi baka iya ba. Shine Allah ya turo wannan ta gama da su, su kuma kowanne da abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi musu. Wal mutafikatu, sannan da kuma mutanen alƙaryar Mutafikatu, su ne mutanen wato ainihin Annabi Lutu. Allah ya halakar da jama'unsa su kuma wato da kifarwa, aka ɗebo ƙarƙashinsu aka kifar. Aka Allah Tabaraka wa Ta'ala sai isa ƙasan garin aka juye shi, aka mai da shi ƙasa, saman garin kuma ya dawo ƙasa, ƙasan ya dawo sama, aka birkitar da garin. Sannan Allah bayan wannan birkitarwa, bayan an gama daka musu tsawa da Allah ya daka wa garin, Annabi Jibrilu ya daka wa garin Mutafikatu tsawa, sai garin ya zama famfar meman rami. Saboda tsawar da Jibrilu ya yi sai garin ya yi rami gaba ɗaya, sai ga su a cikin rami. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sako wani ruwa, shi ba ruwa ba, shi ba baƙin mai ba, amma ya fi kama da baƙin mai irin wannan aka yi juye baƙin kirin ƙonanne mai zafi, sai Allah ya zuba musu. Sannan da Allah ya gama zuba musu sai kuma aka ɗaga garin aka juyar da shi suke haka masu aikin luwaɗi. Shi ne inganta ruwaya ta tabbatar duk wanda yake a cikin al'ummar Annabi Muhammadu nan mu mafifita, duk wanda yake aikin da mutanen Annabi Lutu suke yi na zakewa maza ta dubura, to shi Allah ya azabar da Allah ya masa bayan irin tasu, to shi na yanzu ya fi su shan azaba. Saboda su mutanen Annabi Lutu ne, al'umma Annabi Lutu ne. To za a ɗauki mutum in ya mutu daga kabarinsa, ba wata ba wani, za a ɗauke shi a kai shi can wannan garin da aka kifar da shi, sai a buɗe a jefa shi cikin baƙin man nan wajen 'yan uwansa 'yan luwaɗi. Sannan azabar kuma da tafi wannan da su ba su da ita, an fidda shi daga cikin khairu ummatin, an raba shi daga cikin al'umma Annabi Muhammadu. Saboda haka dole masu wannan aiki su tsarci haka. In mutum ya ɗauki wannan abun wani abin yi ne na jin daɗi ko na wani duniyanci ko na neman wani tsafi, to ranar ƙin dillanci tana nan. Don alkiyama hajiya tana ce mana ranar alkiyama kala-kala ce. Ranar aka ce ka mutu amma wanka an ɗauki alkiyama ka ta farko ta fara tashi. Ko kowa duniya ana nan ana harkoki, ranar ka mutu kai alkiyama ka ta tashi ai. To ranar aka kai mai luwaɗi aka sa shi a kabari, ana binne shi, da za a dawo a tone sai kun ga baya nan. An gwada wannan ba so ɗaya ba, ba a gari ɗaya ba, ba a gari biyu ba. Wannan aka tabbatar suna wannan aikin, in jim kaɗan ko washe gari a zo a duba a gaba komai. An buɗe wani ma sai aka ga sai likafanin kawai. Kaga da daidai likafanin na al'umma Annabi Muhammadu ba zai je da shi can kogin ba. Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Komai mutum zai yi to ya tuna akwai Allah. In ma shakiyanci za ka yi ko a gidanku ne, ka yi tunani kafin ka yi, wasu sun yi suka haye. Duk abin da mutum zai yi, in kuma kana so ka samu albarka da alkhairi, sai ka tsaya ka yi alkhairi a unguwarku, a gidanku, a kowane suka gabace ka suka yi alkhairi, ya rayuwarsu ta zama, kai ma ka yi ƙoƙari ka yi wannan.
Wanda suka yi suka ci wuya kuma kai ƙoƙari ka kauce wannan abin da Allah yake nufi da wannan kenan ga mutan Maka da kuma sauran al'umma annabi da sauran kafirai da munafukai na ko'ina. Shine Allah dan albarka annabi sai ya kawo mana wannan misali, kowa ya tuna, domin kar ka zo ka sa kanka gabanka gaɗi baka tuna baya. Duk wanda zai yi tafiya babu tafakkurin gobe me zai zama, jiya ya aka yi, to wannan kullum zai ta zamanto cikin nadama. Allah ka kiyaye mu. Atatkum rusuluhum bil bayyinati, waɗannan jama'un da muka ambata dukkanin su manzannin mun ji Allah sun zo musu da wato ainihin ayoyi waɗanda suke bayyanannu, waɗanda suke shiri nusarwa akan ƙudurar mu da wahadaniyar mu, sai suka karyata suka yi aka kuma halakar da su. Fama kana Allahu liyuzlimahum, Ubangiji Allah bai kasance ko bai zamanto ba yana mai zalunta su da sababin yi musu wannan azaba, dan Allah baya yin azaba ba tare da aibu ba tare da zulma. Kana Allahu liyuzlimahum, Allah bai zama yana mai zaluncin su ba, walakin sai dai kanu sun kasance yazlimuna, suna zaluntar anfusahum, kawukansu ne, ko sun zalunci kawukansu ne da sababin aikata shirka da kuma barna.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Kim Allah ya saba in ya zo da abu mai zafi da azaba ko ya zo da labarin munafukai da kafirai, sai ya biyar da labarin muminai salihai, kuma ya zo da labari na daɗi domin wato ainihin ƙarfafa imani da kuma wato iya hulɗa irin ta Allah. Bayan ya gama mana bayanin munafiquna da munafiqatu da kafirai, sai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya shiga ishe wal mu'minuna, muminai maza, wal mu'minati, da muminai mata, ba'dhum awliya'u ba'd, shashin la ka samu ne dan duk muminin da ya ji baya son wani mumini dan uwansa, ko muminar da ta ji ba ta son wata mumina yar uwarta, har dai ka iya yin rashin mutunci ka ƙi mumini dan uwanka, ka ci mutuncinsa, baka iya tuna wannan muwahhidi ba ne, baka iya tuna ya yarda da Allah ɗaya ba ne, baka iya tuna ya yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne, to wallahi kai ba mumini ba ne. Haka mace muminar da ta iya cin mutuncin wata mumina yar uwarta da yi mata mugunta da keta, kuma wai sunanta mumina, in dai har zuciya bata iya sakin rai ta yi daɗi ya so alkhairi ga kowa ba, to mutum ba mumini ba ne, ita ma ba mumina ba ce. Shi sa Allah kuma ya gaya mana su muminan wato ba'aduhum awliya'u ba'd, shashin su masoya shashin su ne, soyayya ta addini, soyayya ta aƙida, wasu ma soyayya ta jini, soyayya ta mu'amala, duka haka lamarin yake. Soyayya ake sosai sannan imani ya tabbata. Amma duk karatunka, duk zarƙallewarka, idan dai zuciyarka ta ƙin muminai ko to babu imani, ba za a ƙirga ka cikin mumini. Ko ana ganin ka kamar mumini ana faɗa, to za ka rana da za a tantance tana nan. Saboda haka muna jan hankalin yan uwanmu mu so junanmu. Duk wanda Allah ya haɗa mu a cikin wannan da'ira da wannan titi, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kai haƙuri ka jure, ba komai, ai so juna. Ƙoƙarin barin da in ciwo wani mutunci, barin kuma mumini, to wani irin aiki kai kenan?
Allah ka kiyaye mu, Allah ka tsare mu. Aikinsu kuma ya muruna bil ma'rufi, suna yin umarni da aikin alkhairi ne su muminai. Wayan hauna anil munkari, suna hani daga mummunan aiki, duk mummunan aiki suna hanawa kada a yi, suna guje masa kuma. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah kamar yadda ainihin Allah ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana. Wa yutuna zakata, suna bayar da zakka. Wa yu'una Allah, suna bin Allah wa rasulahu da kuma manzansa shine annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ulaika, waɗancanan ka masu wannan sifofi, Allah ce sai yarhamuhumullahu, da sannu Allah zai yi jin kai da rahama gare su a duniya da lahira. Allah ka samu ne. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji Allah, azizun, mabuwayi ne a cikin wato harkarsa, babu wani abin da zai tsere wa Allah. Alkawarin daɗi ya ko alkawarin ba daɗi dai, Allah tabaraka ta'ala mabuwayi ne akan haka. Hakimu kuma mai hikima ne cikin dukkanin ayyukansa.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Azim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin, kaga wa'adul khairi kenan. Allah ya yi wa muminai maza da muminai mata alkawarin aljannatu da za su shiga. Aljannatun nan kuma ta jarimin tati halan haru, ƙoramai na ababen daɗi, ruwa, madara, nono, zuma, kawai mai gangarowa yake. Ta jarimin tati halan haru, ta ƙarƙashin aljannatun nan, khalidina fiha, su ababen wato halin dawamar wa zaman su ne a cikinta. Wa masakina ɗayyibatan, ya taltalan musu kuma da yi musu alkawarin wato ainihin mazaunai tsarkaka masu kyau, fi jannati adanin, cikin aljanna, aljannatun nan na zama. Wa ridwan, duk wannan Allah ya taltalan musu komai da komai, aljanna Allah ya taltalar. Tunda wani gurin ma Allah ya ce a cikin aljanna dukkanin abin da rai take sha'awa akwai, komai da ka sani. Karka ji an ce ƙoraman zuma da madara ka ɗauka ko wani ƙorama ce sai ka waigo ka sa kofi ka kamfata. Abin sha da abinci kawai tahowa yake shiga bakinka yadda kake so, kuma ba sai ya bata maka riga ba. Da yanzu a ce a turo maka a jeho maka cinye kaza mai miya, ka san za ta bata ka. Abin ne da kansa yake tahowa cikin ƙudurar Allah, babu wahala komai. Duk wata wahala, duk wani daɗi da ka sani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanaje shi. Kuma daɗin da yake sunansa daɗi, ko da akwai irinsa a duniya za ka ga an maimaita ambatansa. Don akwai abubuwan da ake ji na daɗi amma ba a lissafinsu a lahira da aljanna. Akwai abubuwan da muke amfani da su a rayuwarmu da na daɗi ne, Allah kuma yana ambatansu. Akwai waɗanda aka ambata, akwai waɗanda ba a ambata. Ta jarimin tatiyar lanharu, gangara abin sha ruwa ko makamancinsa, kaga abin daɗi ne. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanaji lahira, ya tanadar wa maza mata, ya tanadar wa mata maza. Duk da dai na mata mazan su ne na duniya. Mijinki da kike rainawa na Allah ya muku arziki aljanna shi ne dai, sai dai shi yake wa ƙari. Don haka cin yanzu gara ki rage kishi, babu zancensa can an tanadar mana suto sutansu. Kaga duk abin da kaga na daɗi a duniya Allah kuma ya faɗe shi a lahira, to mai daɗin ne shine. To Allah duka ya tanadar ba waɗannan bayi nasa a can ainihin aljanna. Amma sai ce warzuwanun minallahi, wato kuma yarda ta Allah da aka ba su akbar, shine mafi girma da duk wani daɗi. Duk wani abu mai daɗi samun yardar Allah shine babba. Duk wata farala ta Allah, to yardar Allah gabawa shine babba. Domin mun ga hadisi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin gidan manzon Allah a Firdausi, aka zauna aka yi walima ta kumfa ya kunu. A bayan Allah duka waɗanda suka isa su ga Allah aka haɗu.
Komai na daɗi Allah ya yi mana, Allah ka sa da mu. To a nan sai Allah ya ce, menene ya rage ban muku ba na daɗi? Sai suka ce, Allah, ai duk ka yi mana, ba abin da kai mai ce akwai saura, ku canka in ba ku shi. Aka daɗe, aka samu shekaru barkatai ana cin walima, ana so a tuna meye ga mu ga Allah ga manzon Allah. To aka rasa wannan zai ce. To a nan ne manzo Allah ya ce, to malamai yadda ake da buƙatar su a duniya haka ake buƙatar su a lahira. A filin alkiyama ma ana buƙatar malamai. Kalli tashin hankalin. To an shiga gidan rahama ma ana buƙatar malamai. Allah ya ce sai kun faɗa kun canka sannan ba ku abin. To sai ka ga malaman da muka sani malamanmu ne a duniya suna gaya mana Allah, mu ayyuhan nasu sai mai ta waigowa muna tambaye a karamakalla, ya me za mu ce, me za mu ce? Sai malamai su ba da shawara mu ce yarda. Sai an gama tabbatar da haka sai a gaya wa Allah, ya Ubangiji, yarda ka muke so. Sai ce to ita ce dama kun canka, daga yau na ba ku yarda ta, ni da ku babu fushi har abada. To shine ƙarshen cikar ni'imar 'yan aljanna da suka samu shiga Firdausu kusa da gidan manzon Allah. Saboda haka Allah shi sa ya ce wa ridwanun min Allahi akbar, shine mafi girma da dukkanin ni'imomin da aka ambata. Zalika, wancanan ka samun wannan ni'imomi da wannan yarda, huwal fawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Masira. Allah ce ya kai wannan babban annabi na mai girman daraja, shine Annabi Muhammadu, jahidil kufara, ka yaƙi kafirai, ka sa makami ka buge su, wal munafiqina, da munafikai. Su kafirai sun fito, kun mun fito a sa makami. Munafikai kuma ba za a sa makami a dake su ba domin suna cikinmu, sai dai a yaƙe su da hujja, shine da harshe. Munafiki in yi magana ta rikitarwa sai a gaya masa ba haka ba ne, don kar wasu su je su bi su halaka. Don shi ba za a ce a ɗau takobi a daki mutum ba tunda yana la ilaha illallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya faɗi la ilaha illallah asimu minni dima'ahum ko amwaluhum illa bi haqqil islami. Saboda haka su munafukai yaƙin da za ka yi musu ya Rasulullahi da hujja ne. Wa gluz alaihim, kuma ka shaddada ka matsanta a kansu, wato da kafirai da munafukai kakkai musu da wasa, domin in kai wa kafiri wasa ko kai wa munafiki sako-sako sai ya cutar da kai. In ya cutar da kai kuma ya cutar da addinin. Addinin nan kuma shine muradi, shine addinin musulunci. Kana sakaci da munafiki yanzu zai jefa kai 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 baro. Ko ka je ka samu wani munafiki mai surutu ka saurare shi, i jefa ka wani gararin da in ka shiga ba za ka fita ba. Don gararin da za ka je ka zama kana cikin list ɗin masu faɗa da Allah, ai ba ƙaramin garari ba ne. Saboda haka manzo Allah yake ce masa wa galuz, ka kaurara ka matsanta alaihim a kansu, kar kai wasa da su. Wa ma'awahum jahannam, makomarsu kuma jahannama ne. Wa bisal masir, tir da makoma idan ya zama jahannama ne.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Alhamdulillah, wannan aya ta sauka ne da sababin abin da ya faru bayan an dawo daga Tabuka.
Munafukan nan bayan sun ƙi zuwa tare da Annabi, suka je suka dinga maganganu, gari ya dinga maganganu, ya dinga maganganu, har ma bayan Allah da suka dawo bai gushe ba yana ta maganganu, yana faɗin abin da ya ga dama, har ma ya faɗi magana da aka kai wa manzon Allah, yake cewa su sun rantse da wannan mutumin da kuke bi Tabuka da kan gaskiya yake, da dai akan gaskiya yake. Bari ka ji wautar kafiri, ba sai ce da mun bi shi ba, a sai ce da mun zama mafi sharri, jaki ma da ya fi mu daraja, da jakuna sun fi, maganganu kala-kala marasa daɗi. To shine sai aka samu labari, sai je wajen manzo Allah, akwai Umairu dan Sa'id, ici maganganun abin bai ma daɗi ba. Shine yake gaya manzo Allah ga fa abin da suwana da suwana suke cewa, ga ma abin da wal jallasu yake faɗa. Manzo Allah ya ce ba komai, shi annabi ai ba ruwansa. Nan da nan magana sai suka samu labari manzo ya ji. Ka san munafiki da san wajen zama. Ce munafiki ne yan kai sakaci ya riga ka shiga ɗakin uwarka, sai ka gan shi kan gada dare dare ka rasa wajen zama. Haka saboda haka sai ce a sai suka taho suka zo wajen manzan Allah, wai za su karyata wannan magana. Suka zo suke ga manzan Allah, suna ta rantsuwa, suna ta rantsuwa, su ba su faɗa ba, ba abin da suka faɗa. Ya Rasulallahi, yanzu ba dan uzuri ba, me zai hana ba za mu bi ka ba? Ai duk wata fita yanzu muna nan a shirye, ba kaza kaza. Annabi bai ce musu ofan ba, suka gama surutu suka tashi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce ya halifuna billahi ma qalu, suna ta rantsuwa da Allah, suna ambaton Allah a gaban ka ya Rasulullahi, suna cewa wai su ba su faɗi komai ba. Allah ya ce rabu da su ya Rasulullahi, wala qad qalu kalimatal kufri. Allah ya rantsuwa ya ce wallahi tabbas haƙiƙa ya Rasulullahi, mutanen nan sun faɗi kalmar kafirci. To a nan za ku gane duk wata kalma da ta zama ta rashin ladabi ga manzon Allah kafirci ne. Ƙalu kalimatul kufri, sun gaya wa annabi cewa wai da akan daidai yake, to in dai har akan daidai manzon Allah yake, su jakuna ma sun fi su. Wannan kalma ba ladabi, annabi shine daidai ma, ya fi ƙarfin a ce akan shi ainihin daidai annabi Muhammadu ke. Kuma Allah ya san haka, halittar Allah ta san haka, amma Allah ya daɗa kafirta su, ya tabbatar musu da kafirci saboda wannan kalma. Saboda haka duk wata kalma in dai bata zama mai ladabi ba ga manzon Allah, wallahi duk wanda ya faɗe ta ya kafirta. Allah ka kiyaye mu. Qalu kalimatal kufri, in ji Allah, sun faɗi kalma ta kafirci dan sun yi kalmar ta rashin ladabi ga manzon Allah. Wa kafaru, sun kafirce wa Allah ba da islamihim, bayan da su musulmi ne, to tunda sun saki baki ga annabi ba a son musuluncin nasu. Allah ka kiyaye. Wa hammu, kuma suka himmatu bi ma lam yanalu, da abin da ba za su samu ba, sun himmantu suna so za su afkar da fitina, za su kuma wulakantar da manzon Allah, har ma sun yi shiri da komai, sun yi shirya duk yadda za su yi da adadinsu yadda za su je su kai ainihin farmaki. Saboda haka a nan ne ma aka samu aka daki bawan Allah Ammaru dan Yasir, saboda ya gano su ya biyo su, sun yi shirin wannan duk Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da manzo Allah haka suka wa ma naqam, ba su zama suna masu yin inkari da kuma ƙin lamarin Allah ba, illa an agnahumullahu wa rasuluhu, sai dan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su wadata, ya buɗe musu kafofin arziki, sun samu dabbobi, suna da kuɗi, suna jin isa. Manzon Allah ma ya wadata su, shi ma ya aika musu da dukiyoyi na ganima, ba dai sun ƙi zuwa ba, ku kai musu wannan, ga abin ganima, ga farala, ga shi a kai musu. Annabi yana musu haka munafukai. Shi ko manzon Allah a nasa tunanin dan ko sa ji daɗi su bi Allah su dawo. To da ke nufaƙa ce wacce hasada ta riga ta shiga cikinta, yin baiwa ko alhairi baya fa'ida ga mahasadi, sai da Allah ya hana shi ya dakata.
Allah da manzansa sun wadata su da falalarsa, suna ganin suna da wadata, shine suke yin haka. Fa in ya tubu, idan ko suka tuba, suka daina munafunci, suka imani da Allah, suka daina rashin mutunci da kuma maganganu ga manzo Allah, ya ku khairan lahum, wannan zai zama shine mafi alhairi gare su. Wani ya tawallau, in ko suka juya, suka ƙi tuba, suka ƙi yin imani, to munafukai su kwana da sani, yu'azzibuhumullahu, Allah haƙiƙa zai yi musu azaba, azaban, azaba kuma aliman, wacce take mai tsanani, mai raɗaɗi, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira Allah Tabaraka wa ta'ala zai musu azaba, kuma azabar wacce take abin raɗaɗarwa ta wuta. Wa ma lahum, babu a gare su, min waliyin, wani mai majibincin lamari da zai kiyaye su, fil ardi, a ban ƙasa, wala nasirin, wala wani mai taimako da zai hana afkuwar azaba a gare su.
ومنهم من عاهد الله لئن آتينا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Salihin. Ce wa minhum, daga gare su kuma, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan kuma akan Sa'alabata dan haɗu ne ta sauka. Shine suka ce idan ainihin man ahadallah, wanda yawa Allah alƙawari, ila ina tana min farlihi, idan Allah ya bani daga faralarsa, ya Rasulullahi, kai mun addu'a ka roƙan mun, in dai Allah ya bani faralarsa na zama mai hali, ce wallahi tabbas zan kasance daga cikin salihan bayi. Shine Sa'alabatu dan haɗu, wannan kissa ta sa mashahuriya ɗin nan, wannan mai kuɗin nan da annabi ya masa addu'a ya samu kuɗi, dan ta kai ta kawo ma saboda tsananin talauci, in an yi sallah sai ya maza ya tashi saboda mayafi ɗaya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa magana, ka san annabi baya barin shirme sai ya gyara. Sa'alabatu, ya kake sallan munafikai? Munafiki ne, ana sallah yake wuf ya fita. Wannan ya zame mana ma musiba. Ko mutum ya zo wazifa wai ba zai shigo da'ira ba, sai ya ci. Addu'o'in da annabi ya koya mana na sunna, mutum ya yi minti nawa ne ya gagara, ana sallama wuf mutum ya fita. To wannan sallah ce ta munafukai. Shine manzo Allah da ya ga Sa'alabata yana haka, sai manzo Allah ya ce masa, to manya kenan, ba a kyala barna. Ba irin jagoranci na yanzu ba, mutum yana babba yana kallon na ƙasa da shi yana shirme a cikin zawiya ne ko a makaranta ne ko a ofis ne, sai a ƙyale mutum. To in mutum ka ƙyale shi yana shirme dan kar ya gudu, to in ya gudun me zai cutar da kai, kai da kake kan aikin Allah? In mutum ya tsaya kuma me zai maka da Allah bai ma ba? Annabi baya gani ya ƙyale. Saboda haka sai ya ce, ya kake sallan munafukai ne, Sa'alaba? Sai ya ce, ya Rasulullahi, wallahi ba munafukai ba, ba sallan munafukai nake ba, ka ji uzuri na, ka ji uzuri na, talauci na ya min yawa. Wannan mayafin da nake sawa daga shi kenan muke da shi ne da matata. Idan na sawo na zo ne sallah, shine nake sauri in koma in bata ta yi sallah don kar ta rasa sallah a cikin lokaci. Ya Rasulullahi, ka roƙan mun Allah ya arzuta ni. Sai manzo Allah take ya ce, Allah arzuta Sa'alabatu dukiya, Allahumma rzuq Sa'alabata malan. Ba a gama ba? Dama su kuma ga yaƙini, ga yaƙini, muridan manzon Allah. Haka ake so mu ta koyi da su. Ka dinga yadda an ce an gama shi kenan. Amma sai a ce ka je ka nemi ramana, shehi ya maka, ka ji shiru. Kai ne dai shirun daga gare ka ne. Ko kuma in shi ma shehin ba yaƙinin daga gare shi. Inda shi ma shehin ba duka ba ne. To shine take sai Allah ya dinga buɗa wa Sa'alabata arziki kaɗan kaɗan, kafin sati nan da nan Sa'alabata ya fara ɗan kama abubuwa. Kafin wata, kafin ka ce me wannan, nan da nan Sa'alabata ya zama babban mai hali, babban mai dukiya. Nan da nan Sa'alabata duk gari an ji shi, ya fi kowa dabbobi, Madina ya shahara. Sai kuma harkoki suka yi mai yawa saboda ƙirgar dukiya da kuma sauran harkoki na business, sai ya zama baya samun damar lekowa wajen manzon Allah. Ba haka ake ba?
To haka aka yi har ma ta kai ma sahabbai ana neman magana, habawa ne zuwa wajen ma'aikin ma, ko dai manzo ba zai magana ba, ba za ka zo kaza. Shi wallahi harkoki ne saboda jama'a mutanen banu wane banu wane suna zuwa karɓa abubuwa. Shine sai a ƙarshe sai ya zo ya gaida manzo Allah, sai yake neman izini saboda harkoki sun mai yawa, da Allah ya Rasulullahi ai masa afuwa zai dinga leƙowa duk sati sau ɗaya. Kaji ɗan zawiya. Haka ne, ai duk wannan gadon mun yi shi wajen ma'aiki. Eh, haka abin yake ai. Dan kan mutum ya zaci yana wani abu, wani gurgujewa, ya zaci wani sabon abu ne. Jinin salabatu ne. Mu kuma Allah ya taimake mu mun zauna a zawiya ba mu damu ba, muna nan tare da Allah da mutanensa da wazifan mu. Mu kuma jinin annabi ne. Tunda shi aka fara gujewa ko? To saboda haka manzo Allah ya ce to ba komai. Tun sati in ya zo sati sai ya ƙetare sati uku huɗu sai har dai abubuwa suka kai masa inda suka kai masa, aka kai ga maganar zancen zakkan nan. Nan ne duk ya faɗa gararan zancen dogo ne, yan uwan Allah ya ba mu dacewa. Allah ya bar mu da annabi. Allah kuma ya sa mu zama abin da muka ji muna kiyayewa muna aiki da shi. Dukkanin waɗansu abubuwa da suka gabata muka ji nan muyagun mutane, Allah ka tsare mu. Abin da muke ji na muminan nan da maza da mata na sahabban annabi, Allah ka ba mu ikon koyi. Allah ya ƙara annabi daraja. Alhamdulillah. Fatiha, salatul fatiha.